Kuka budurwata ce, tana sona, ina son ta, muna soyayya rimi rimi, lafiya kalau. Ashe ni duk abin da nake yi ina wahala ne. Bayan ni akwai abokina wanda yana cikin masana'antar, shi ma tana soyayya da shi. Katsam wataran da tsautsayi ya sa wayan ta ya zo hannuna, ina shiga sai na ga ana chatting sosai, ba ma iya chatting ba, an sha haɗuwa a ɗanyi da dai sauransu, ka gane? To ni kuma na irin sa ta a raina, ina son ta, iyaye na sun san ta, ina da burin ta zama matata. Kawai sai na zama tsince da katsam kuma abokin na babban amini na ne. Wani abin ya sa kawai na ji zuciya na ya karye.
Sai ya sa
Kawai sai na kama kuka. To ai shine mafita dan
Waye best friend ɗinka to?
To, wannan tambayar taka ta min daɗi sosai.
Waye abokin?
To gaskiya ka gane? Na yi abokai da yawa kuma ina da abokai da yawa.
Yanzu waye best friend ɗinka?
Best friend ɗina wanda a yanzu ma tare muke rayuwa ko ina.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Sunana Abdul Gaya. Ko za mu iya sanin sunan bakon?
Sunana Bashir Muhammad, amma an fi kirana da ɗan ta Bashir.
To Malam ɗan Tabashir. Kai ɗan wani garin ne?
Ni ɗan Najeriya ne, ina kuma Kano State.
Muke kai ɗan Kano ne?
Cikakke mako.
Malam ɗan Tabashir ba? Tambaya zan ma.
Ina jin kamalan Abdul Gaya.
Yawwa. Tambayar da zan ma dai ba su da yawa, amma kamar suna da ɗan yawa. Dan ba zan iya ƙiyasce tambayoyin da zan ma ba.
Ina sa.
Ina kallon ka a Alaƙa. Kuma na san dai yanzu in na ce maka wace sana'ar kake yi, me za ka ce min?
To, farko dai ba ni da wata sana'a wadda ta wuce fim da waƙa. Sannan kuma bayan ita ina yin harkan waya haka, iPhone ko Samsung ko kuma irin ring light wanda in mata za su yi TikTok ko samari za su fito fes fes.
Bayan ita fa? Kamar dai yadda kake ɗan yi.
Yawwa, to ina sai da su.
Ok. Kana yin Alaƙa kuma jarumi ne kai a cikin Alaƙa. A cikin Alaƙa za ka iya faɗa min wani scene ne wanda kai kuma irin idan ka tuna da scene ɗin za ka ji daɗi a ranka a cikin sinasinan da kai, wani scene ɗin ne?
Gaskiya na ji daɗin wannan tambayar sosai da sosai. Allah ya biya ka. To gaskiya Alaƙa na yi sinasinai da yawa wanda sun yi kyau kuma sun burge ni, amma zan iya zara guda ɗaya wanda in na tuno shi ina jin daɗin shi kuma ina wani nishaɗi. Saboda kafin ne wannan scene ɗin, sai da mai gidana Ali Nuhu kenan, sarki a Kannywood, sai da ya tsaya ya koya min yadda zan yi motsin da yadda zan yi abu. To wannan scene ɗin in na tuna shi ina jin daɗi saboda ya koya min kuma na koya, kuma insha Allah ba ma a fim ɗin shi ba ko fim ɗin wasu na je, in dai za a irin abin nan zan tuna da shi.
Wani scene ɗin ne?
Akwai wani scene a cikin Alaƙa, in dai kuna kallon Alaƙa, wanda lokacin da aka kashe wata a cikin ofis ɗinmu, na ba wata abokiyar aiki na takarda ta fita, aka kawo 'yan sanda. Da aka kawo 'yan sanda sai aka ce to ana so a ɗauki signature na kowa da kowa wanda suke cikin ofis, kowa ya rubuta ko suna ne ko wata kalma dai da hannun shi, wanda haka za a yi bincike za a gane wane ne ya yi rubutu a wannan takardar domin ana zargin shi. To da aka zo har na ɗauko hannuna zan rubuta, kawai sai na tuna idan fa na sake na yi rubutu da hannun dama to fa ƙaryata ta ƙare, domin kuwa za a kama ni. A take a wajen kawai tunani na ya kawo min da basira ta ta cikin fim ɗin, tunda na fito kamar irin ruwa biyu ne. Yawwa.
Eh, mugu.
Sai na yi sauri na canza hannu. Ban taɓa rubutu da hannun hagu na ba tunda nake a cikin ofis.
Dan na continuity na wannan wata. To yanzu zai ci gaba, zan yi turanci. Ci gaba da inda ka ɗora. Mun ji kun.
Ban taɓa yin rubutu da hannun hagu ba tun da nake aiki a cikin wannan ofis ɗin namu. Amma saboda kar a kama ni, a take a wajen na yi rubutu da hannun hagu, kuma hakan ya hana a gane cewa wannan da sa hannun shi aka kashe wancan. Wannan scene ɗin ya burge ni, na ji daɗin shi sosai saboda na nuna irin ƙwarinta irin nima, ka gane yayi.
Na gane. To a matsayinka na ɗan Kano, wacce ce budurwarka a Kano?
Ta, ka yi haƙuri. Magana budurwata a Kano, zan dai faɗa ma budurwata, amma a Kannywood ba zan ce ba ban taɓa yin soyayya ba, amma na yi soyayya da mata za su kai biyu ko uku a Kannywood, wanda a yanzu duniya tana kallon su sun zama wasu. Duk da ka san harkar tamu, idan namiji da mace suka fara, Ikon Allah sai ka ga macen ta riga tashi, ba don komai ba saboda ita mace ce. Ko wasu hanyoyi haka na Yawwa, da za ta samu duk abin da take so.
Tana da alfarma. So yanzu dai kana nufin zaka ce mun baka da budurwa a Kannywood?
Da ina da ita, amma yanzu babu, banda budurwa, sai dai muna mutunci da su saboda suna bani mutunci, suna bani girma wanda na fi wayanda suka fi ni ina ba su girma. Don haka ni yanzu babu ni wata budurwa a cikin.
Yanzu kana da budurwa?
A sosai ma kuwa.
Za ka iya gaya mun sunanta?
A wannan kuma ai sirri ne ai. Saboda ka san a rayuwa su mata mutanenmu ne, tunda iyayenmu ne, muna yin su, muna ƙaunar su. Za ta yi wa akwai wadda tana jin son ka a cikin zuciyarta.
In ba ka faɗa
Ta kasa furta ma, ko kuma kuna gaisuwa irin ƙawarka ce, to wataƙila ita kuma akwai wani abu a cikin zuciyarta. To idan ka furta ka cire sunan wata ka ce wance ce budurwarka, wannan za ta iya jin ba daɗi. Kuma duk abin da mace za ta ji saboda iyayenmu ne ta ji babu daɗi, ba na so, don ina ƙaunar su, ina son mata sosai saboda alheri ne. Don haka ita wadda nake magana a kanta, budurwar tawa ƙwaya ɗaya tilo, ita ta san kanta. Kuma insha Allah in ta yi game da wannan bidiyon za ta ji daɗi, saboda wallahi ina son ta, saboda tana so na, tana ƙaunata, tana son ci gaba na.
Ka taɓa kuka a soyayya?
Abdul Gaya namu na gargajiya kuma na cikin Kannywood, kuma mai warwasawa a cikin TikTok.
Dan taɓa shirya Haka yake.
To wannan tambayar taka na ji daɗin ta sosai. Na yi kuka a soyayya ya kai sau uku.
To.
Saboda ni ka san me yake faruwa?
Wacce jaruma ce ta saka kuka?
Ni a rayuwata idan Allah ya haɗa ni da mace ko namiji, ina ba su ƙauna da zuciya na, ina zama da su tsakani da Allah. Kuma ina son na yi rayuwa da mutumin da yake cika alƙawari. To abin da ya sa ni kuka a lokacin ba wani abu ba ne, irin akwai maganganu masu amfani da za mu yi da yarinya ko kuma mutum, ka gane? Sai ga ya zo ya ɗauke su wasa, ko kuma a yi alƙawari akan wani abu kaga an ƙi cikawa. To gaskiya wannan ne ya sa na yi kuka, saboda wadda ta fara sa ni kuka budurwa ta ce. Tana so na, ina son ta, muna soyayya rimi lafiya kalau. Ashe ni duk abin da nake yi ina wahala ne, bayan ni akwai abokina wanda yana cikin masana'antar, shi ma tana soyayya da shi. Katsam wata ran da tsautsayi ya sa wayan ta ya zo hannuna, ina shiga sai na ga ana chatting sosai, ba ma iya chatting ba, an sha haɗuwa a ɗanyi da dai sauransu, ka gane? To ni kuma na irin sa ta a raina, ina son ta, iyaye na sun san ta, ina da burin ta zama matata. Kawai sai na zama tsince da katsam, kuma abokin na babban amini na ne. Wani abin ya sa kawai na ji zuciya na ya karye.
Sai ya sa
Kawai sai na kama kuka. To ai shine mafita dan
Waye best friend ɗinka to?
To wannan tambayar taka ta min daɗi sosai.
Waye aboki?
To gaskiya ka gane? Na yi abokai da yawa kuma ina da abokai da yawa.
Yanzu waye best friend ɗinka?
Best friend ɗina wanda a yanzu ma tare muke rayuwa, ko ina muke muna tare, sannan kamfanin mu ɗaya, mai gidan mu ɗaya, matsala ta matsalar shi, matsalar shi matsala ta, shine Malam Zikirin Layi na cikin wannan fim ɗin Alaƙa, wanda a cikin alaƙar ni na fito a irin, ka gane, shi kuma ya fito a mutumin kirki.
Okay, kuma yanzu kana so ka babbata min shi a halinka ne mai yake da shi a waje, ko kuma kake da halin shi?
Wannan shine Ba haka ba ne ba.
To amma yanzu ba shi ne ya ma wannan abun ba.
Baka san ai ina so ka san wani abu.
Ba shi ya ma wannan abun ba.
Ina so dai ka sani, ka bari sai na faɗa A'a, ba shi ya mun wannan abun da na faɗa ma ba shi.
Ba shi ya ma wannan abun ba.
Sannan ka sani, shi in aka ce mutum jarumi ne dan fim, ya kamata a ce ka iya komai. Role ɗin da aka bani na wannan muguntar, idan shi aka bawa, shi ma zai yi shi, saboda mai ba zai iya ba?
Ba zai iya.
Ai ya yarda da ɗan fim ne, kuma ni ma na yarda da ɗan fim ne. To don haka rayuwar mu ta gefe daban wanda muke yi, sannan kuma rayuwar cikin fim daban. Wata ran zaka iya tsinta ta ina bada fulawa. In kana kallon series ɗina ma matashi, zaka ga fulawa nake bayarwa, har kyautar mota na yi saboda soyayya da kuɗaɗe manya. Amma kuma anan sai na fito wani iri. To shi in kana fim dole ya zama ka iya komai, saboda darakta da producer da duk wanda kuke aiki za su ji daɗin aiki da kai. Kuma mu muna da mai gida na gari, koya mana yake.
To yaushe za ka yi aure?
Kai, wai kai wannan tambayoyin naka ka kai Abdul Gaya, anya To aure nufi ne na Ubangiji.
Yaushe za ka yi aure? Kowa haka yake faɗa. Ni ma tun ina yaro nake faɗa.
A'a, tun kana yaro ya za ka yi magana aure kuma?
Eh man, tun ina yaro.
Sai dai ka ji ana faɗa ka faɗa haka.
Eh, to.
Amma ni yanzu na farko shekaru na ya kai na ɗan yi otamendin da ya isa ne aure. To amma in kana da hankali da nutsuwa, ka san me ya kamata ka yi, sai ka bar wa Allah komai.
Shi yake komai. Duk lokacin da ya za ka yi aure, wallahi kowa ya kai baka isa ka canza wannan ranar ba. Don haka ake cewa aure lokaci ne.
Za ka yi aure 'yan fim?
Action! To, gaskiya kana ji na wannan tambayar mata mu. Fim ai mutum ce kamar yadda kowace ya mace take rayuwa a gidan iyaye.
Ni ba wace ne ka fa samu bai. Za ka iya auren 'yan fim?
To, zan iya auren 'yan fim saboda ni ma ɗan fim ne.
Za ka iya auren 'yan TikTok?
Kai, daga wannan tambayoyin naka kai.
Za ka iya auren 'yan TikTok? Yes or no?
Sosai ba ko zan iya auren TikTok, amma ina so in gaya ma, in na ce maka zan iya, ya kamata in dan baka hujja ko ɗaya ce.
Eh.
Zan iya auren 'yan TikTok da 'yan fim ne. Abin da yasa na gaya ma haka, dukansu su ma mutane ne, suna da iyaye. Sannan kuma abu na biyu, suna da tarbiyya. Wata tana yin TikTok ne kawai don ta yi nishaɗi, waƙa ta mata daɗi ta hau. Wata tana yi ne in ka je ka zo da face ɗinta za ka ga gaba ɗaya face ɗin tana sa yabo ne. Wata kuma tana yi ne don wata manufa wadda ba mu sani.
Eh.
Don haka a TikTok zan yi auren ta, mace ce.
Kenan, na gode.
To, na gode ni ma.
Daga faifaya.
Na gode.